Yin afuwa da yafiya aiki ne na jarumai waɗanda suka kwankwaɗi koyarwar magabata. Allah Subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa da ya yi afuwa kuma ya umarni da kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana fallar yafiya da abin da take jawo mai yinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da Allah zai ƙara wa wanda ya yafiya face ɗaukaka. Shi yasa wani magabaci da ake kira Ja'far bin Muhammad yake cewa in yi nadama akan yafiyar da na yi ta fi soyuwa a gare ni akan in yi nadama akan ramuwar gayyar da zan yi. An tambayi Katada wa yafi matsayi cikin mutane, sai ya ce wanda ya fi su yafiya. Ya ɗan uwa, a duk lokacin da mahassadanka suka shirya maka makirci da tuggu, ko suka cutar da kai, ko suka aibata ka, to ka tuna da sharri da makircin da aka yi wa fiyayyen halitta amma ya yafi. Ka tuna yafiyarsa ga mutanen Makka, yafiyarsa ga kabilar Dausi, ka tuna yafiyarsa ga wanda ya yi ƙoƙarin kashe shi amma ya yafi, ka tuna yafiyarsa ga wacce ta sa masa guba a nama, ka tuna yafiyarsa ga Zulkuwaisara wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai adalci a rabon ganima ba, da sauran misalai da dama a cikin Alkur'ani da Sunna. Kar ka manta dan uwa, nadama akan yafiyarka ta fi alheri akan nadamarka akan ramuwar gayyarka. Allah ka ba mu ikon afuwa da yafiya idan aka zalunce mu. To amin.